Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 29. Hubbi, ina za mu fara zuwa please? Ya ɗago idanuwansa ya sauke a kanta, yana faɗi cikin basarwa. Cold Stone, ko baki zuwa nan ɗin? Ta yi saurin ɗauke ganinta a kansa, tana girgiza kai ta ce, "Ina zuwa mana, ice cream ɗinsu da kyau sosai, baby." Bai kuma magana ba, ya ci gaba da tuƙinsa. Haka su ma su Nasirin babu wanda ya ce komai. Najima gaba ɗaya a takure take jinta. Ga wani masifar doka mata da zuciyarta ke yi, wanda ba ta raba ɗayan biyu, tsoron kada yi mata wannan masifar tasa irin na ɗazu ke ruɗa ta. Sun iso wajen, ya samu waje ya faka motarsa, yana riga su ficewa. Hana ta buɗe side ɗinta ta fice tana biye da shi a baya. Nasirin da Nabi suka buɗe side ɗinsu suna duban Najima da ke tsiya suka ce, "Sis, mu je ko?" Daga haka duk suka yo waje, amma banda Najima da ta kasa motsawa. Gaba ɗaya ji take ba za ta iya fita ta shiga wajen ba, domin maza take hangowa na kai kawo daga harabar shiga har zuwa cikin wajen. Da ƙyar da rarrashi Nasirin ta sanya ta fito daga cikin motar. Suka fara takawa a hankali. Mayafin Najima na zamewa alamun rashin sabo da sanyawa. Domin duk fitowar da suke da hijab take sakawa abinta. Yau ne kawai ta fito da gyale. Ita karan kanta ta san tana da sura mai fusgar hankali. Shi yasa ba ko da yaushe take saka kaya masu bayyana shape ba. Ko ta saka za ta ɗaura hijab a kai ta yi ta hidimarta kamar yadda Inna Mairo ta hore ta a kai. Suna shiga wajen ta sake ji kamar ta saki ihu. Wani irin abu ya dinga kai kawo a zuciyarta. Tana ji tamkar kowa ita kaɗai yake zubawa idanuwansa. Nasirin duk suka nufi wajen da ya Edi suke tsaye shi da Hanna. Da har ta fara shan nata Cold Stone ɗin da ta ɗauki mai waffles. Ya dago manyan idanuwansa ya sauke a kansu yana mamakin mintunan da suka ɓata ba su shigo wajen ba. Cike da tsare gida ya yi magana cikin wannan ƙasaitacciyar muryar tasa. Ya ce, "From where?" Nasirin ta ɗan duburburce tana ɗauke kai daga duban yadda yake watso mata wani mugun kallo. Ta sanyaya murya tana faɗin, "Sorry yaya Edi. Mun tsaya shigowa da Najima ne, wai kunya take ji bata saba fitowa sanye da bel ba." Ta ƙare maganar tana satan duban Najima da ke tsaye daga bayan su kanta a ƙasa. Alamun duk a takure take a kuma tsorace. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya ja wani mugun tsaki yana mai da dubansa bayan su. Manyan idanuwansa suka sauka akan black beauty face ɗinta. Daidai ta ɗago kanta za ta saci dubansu ita ma. Tamkar wanda aka baiwa umarni. Haka ya ci gaba da kallonta sama da ƙasa. Kafin ya ɗauke ganinsa a kanta, yana daka musu tsawa tare da ba su umarnin yin abin da ya kawo su wajen su fita. Tsawar da ya yi ya sa Najima ƙarasa kiɗimewa. Ta ja ƙafa don bin bayan su Nasirin da suka nufi wajen za su zaɓi ice cream ɗin. Amma taku biyu ta yi ƙafar ta ya gurɗe ta yi ƙasa. Ƙaramin ihun da ta saki na jin zafin yadda ta faɗi akan hannunta guda shi ya janyo attention ɗin wasu mutanen kanta. Sai kawai ta ja hawaye na ɓalle mata na tsananin muzantar da ta yi a wajen. Da hanzari Nasirin ta riƙo hannunta ta tashi ta gyara mata zaman bel ɗinta tana jan hannunta suka isa wajen da za su ɗauki cream ɗin. Nabila da Antanna suka yi mata sannu. Ta gyaɗa kai kawai hawayenta na ƙaruwa. Shi kuwa Edi Dukku tamkar bai san da wanzuwarta a wajen ba. Haka ya ɗauke kansa yana shan ice cream ɗinsa daga tsaye hankali kwance. Fuskan nan a haɗe tamkar hadarin gabas da ke neman zub da ruwa. Sarai ya ga komai akan idanuwansa daga faɗuwar ta komai, amma ba za ta taɓa gane hakan ba idan ka ga yadda ya masifar basarwa. Duk da yadda su Nasirin suka yi juyin duniya, Najima ta ɗau kalar ice cream ɗin da take so a wajen kasawa ta yi. Ji take yi kawai kamar ta yi tsuntsuwa ta yi komawar ta gida. Ga wani irin kunyar yadda Antana ke wa Edi Dukku na sake narkar da ita a wajen. Amma su Nasirin ta ga babu abin da ya shafe su. Shi kuma wani irin basar da ita yake yi tana sake shige masa da son lallai sai an gane su ɗin couples ne. Har suka fito daga wajen ta kasa sake haɗa idanu da kowa. Daga nan Chicken Republic da ke opposite wajen suka shiga. Domin Antana ta ce za ta ci crispy chicken wings. Hakan ya sanya suka shiga aka yi mata packaging. Su ma su Nasirin kowa ya zaɓi abin da za a masa packaging. Amma Najima cewa ta yi ba ta son komai.
Nasirin ita ce ta ce a yi mata fakejin cikin wings ita ma, don ta san tana son kaza. Kawai kunya da tsoron yayansu da take hangowa a cikin idanuwan Najiman ne ya kasa barinta ta sake. Daga cikin Republic suka wuce wani wajen cin shawarma. Najima aka yi juyin duniya ta fito daga mota amma ta ƙi. Ganin suna ɓata masa lokaci ba su fita ba, sai kawai suka bar ta suka bi bayan Anty Hanna da Edi Dukku da suka yi gaba. Ya watsa wa Nasirin harara yana magana cike da zallar masifa. Ya ce, "Uban wa ya ce ku taho min da baƙauyiyar yarinyar can?" Suka yi tsit suna yin ƙasa da kansu har sai da ya daka musu tsawa. Sannan Nabila ta yi saurin faɗin, "Mommy ce yaya Edi. Please sorry bata." Tsawar da ya kuma daka mata ne sanya ta kame bakinta. Ya nuna Nasirin yana faɗin, "This will be the last time da zan ce zan fito da ku, ku yi min jaye-jayen wata. Stupid villager, okay?" Nasirin ta gyaɗa kai tana gode wa Allah da Najima bata biyo bayansa ba. Bare ya yi wannan tijara a gaban idanuwanta. Cikin kwantar da murya ta sake ba shi haƙuri. Sai faman zabga mata harara yake yi, tamkar ita ce momi da ta ce lallai sai Najima ta biyo su ɗin. Daga wajen cin shawarma suka juyo zuwa gida domin Magrib ta kusa. Amma sai da ya tsaya a Dalema ya yi wani shopping ɗin sannan suka wuto gida. Ya dinga jan tsaki a cikin motar har sai da kowa ya tsargu cewa da Najima yake. Kunya duk ya cika su Nasirin har da Anti Hanna da ta ji sam babu daɗi domin tana ankare da yadda yake kallon Miran yana jin tsaki. Ta kuma tabbatar yadda Najima ta takure yake kallo. Shine yake faman sakin wannan mummunar tsakin da ta tsana. Motar na tsayawa a parking space. Najima da ke gefen fita ta yi saurin fitowa kamar an jeho ta ta nufi hanyar isa side ɗin Gwaggo da sassarfa. Duka suka raka ta da ido suna jin zuciyarsu babu daɗi. Shi ma kallo ya bi ta da shi, wani abu na dukan zuciyarsa wanda ya rasa haushinta ne ko kuma takaicin ƙauyancinta. Ya ja tsakin da duka sai da suka jiyo sautin fitarsa. Yana ɗaga murya ya ce da su, "Out please, nonsense kawai, masu shegen jaye-jayen tsiya." Nasirin ta fito ranta a masifar ɓaci, ko tsayawa ɗaukar ledojin da suka zo da abubuwan ba ta yi ba. Sai Nabi ce ta kwaso musu ta rufa mata baya zuwa side ɗin Momi. Ya dubi Hanna da san bata ji daɗin irin masifar da ya yi ba, ya ce da ita, "Ni kike jira na fita na ɗauke ki zuwa ciki kenan?" Ta narke fuska tana ɓalle murfin motar, ta fice tana mai faɗin, "Allah baka haƙuri Edi." Ya sake jan wani tsakin yana rasa me ke hasala zuciyarsa haka. Ya fito daga motar yana rufe sa, ya nufi hanyar isa masallaci don dab ake da kiran sallah. Gwaggo na tashi za ta wuce zuwa ɗakinta don gabatar da alwala. Kawai sai ta ga shigowar Najima a birkice. Ta dakata tana saurin dubanta, ta ce, "Lafiya Najima, za ki shigo a birkice haka? Mai ya faru?" Najima ta tsaya cak tana mai da numfashi ta ce, "Lafiya lau Gwaggo, ciwon kai da fitsari ne ya dame ni." Daga haka ta wuce da hanzari zuwa ɗakin Inna Mairo. Gwaggo sai ta jinjina kai kawai tana nufin ɗakinta ba don zuciyarta ta aminta da abin da Najimar ta faɗi ba. Najima kuwa kwanciya ta yi rubda ciki, ta saki kuka mai sauti. Zuciyarta na jin wani irin tsanarsa da na halayyarsa baki ɗaya. Ta yi kuka mai yawa tana jin da na sanin biyo umarnin Momi na bin su wannan fitar. Fitar da bai tsinano mata komai ba sai ɓacin rai da shiga ƙuncin zuciya. Ta tashi da ƙyar ta nufi toilet don yin fitsarin da ya cika mata mara. Ta wanko fuskarta ta fito tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Babu abin da ke mata ciwo irin faɗuwarta a Colston da irin mugun kallon da ya dinga jifanta da shi. Ta lumshe idanuwanta tana janyo wayarta ta danna wa Inna Karima kira. Muryarta kawai take son ji don ta kawar mata da wannan ɓacin ran da take ji akan tijaran da Edi Dukku wanda ko kaɗan bata tunanin ya san darajar talaka. Bugu biyu Inna Karima ta ɗaga wayar da fara'a tana faɗin, "Najimar Inna, ya kuke?" Najima ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Muna lafiya Innar Luba, na yi kewarku, yaushe za ku sake zuwa duba ni?" A ɓangaren Inna Karima ta saki murmushi da har Najima ta jiyo sautin fitarsa tana faɗin, "Gobe na ji hakimi na maganar za mu taho domin a yi maganar rabon gadon Inna. Ga kuɗin hayar gidanku da aka bayan nan an kawo shi jiya, don haka gwara a sauke mata nauyi." Najima ta ji wani dum a cikin zuciyarta. Fuskar Inna Mairo na gilmawa a idanuwanta. Ba ta san lokacin da ta saki kuka mai ƙaramin sauti ba. Inna Karima na faman rarrashinta Har ta tsaida kukan. Suka ci gaba da magana akan zuwan su goben tare da Hakimi. Sun ɗauki lokaci kafin su yi sallama da juna. Najima na sanar da Inna ta gaida mata Sulba da ta ce sun fita. Ita kuma Inna Karima ta kwaɓi Najima akan kar ta sanar da Gwaggo maganar zuwan su. Har sai Hakimi ya dawo ta sake tabbatar da maganar. Shi da kansa zai kira Dadi ya sanar masa. Daga haka Najima ta ajiye wayar tana zuba tagumi da hannu bibbiyu. Tunanin rayuwa da yadda komai ke juya mata daki-daki ta dinga ji. Tana jin kewar rashin Inna Mairo a doron duniya na sake raunata ruhinta. Musamman idan ta zo kwanciya bacci, kullum ne sai ta zub da hawaye a fili ne ko a ɓoye. Da wani irin sanyin jiki ta fito zuwa falon Gwaggo, ta kunna TV domin yin kallo, ko zuciyarta za ta huta daga tarin tunane-tunane marasa daɗi da ke addabar zuciyarta. Gwaggo bata fito ba sai da ta yi sallar isha'i kamar yadda ta saba. Ta zauna a wajen zamanta, idanuwanta na kan Najima take faɗin, "Najimatu, sanar da ni gaskiyar abin da ya faru. Ban amince da yadda kika shigo a burkice ba." Najima ta saki murmushi tana faɗin, "Gwaggo, ba fa abin da ya faru. Kaina ke ciwo na kuma sha magani har ya fara sauƙi." Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "Shikenan, Allah ya ƙara sauƙi." Najima ta amsa da cewa, "Amin." Gwaggo na bata umarnin tasowa su wuce su je su ci abincin dare tare kamar yadda suka saba, wanda duk idan suka zauna sai zukatansu sun tuno musu da Inna Mairo. Najima na kammala cin abincin kiran Momi ya shigo wayarta. Ta daga wayar da hanzari tana gaida Momi. A ɓangaren Momi sanar da Najima cewar ta yi ta je sashinta tana son ganin ta. Najima ta jinjina kai ta ce, "To Momi, gani nan zuwa." Daga haka Momin ta kashe wayar, ita kuma Najima ta dubi Gwaggo tana faɗin, "Gwaggo, Momi ke kira na, bari in je in dawo." Gwaggo ta taɓe baki tana faɗin, "A dawo lafiya. Kar da ki biye musu ki ce za ki kwana ki bar ni ni kaɗai." Najima ta murmusa tana miƙewa ta isa ɗaki. Ta ɗauki ƙaramin hijab ta sanya. Ta fito ta sake wa Gwaggo sai ta dawo ta fice zuwa side ɗin su Nasirini. A side ɗin Anty Hanna kuwa, Edi Dukku ne ya shigo bayan idar da sallar Isha da aka yi a masallaci. Ya same ta zaune a falon ta tasa crispy wings ɗinta tana ci tana korawa da sassanyen lemon Vita. Ya yi mata kallo ɗaya yana ƙarasawa ya zauna a kujerar da take kai har jikinsu na gugar juna. Hanna ta ɗago idanuwanta da ke cike da mayen sansa ta sauke a kansa. Tana masa wani irin sassanyen kallo kafin ta furta cikin narke murya, "Sannu da zuwa, baby." Edi Dukku ya dube ta da wani irin duba ƙasa-ƙasa ya furta, "Tashi ki haɗa min ruwan wanka, please." Hanna ta dubi wings ɗinta da ko rabin ci bata yi ba. Ta maida dubanta kansa tana tashi tsaye domin ba ta son yi masa musu ta ɓata zuciyarsa. Ya raka ta da ido yana kallon yadda armless ɗin da ta saka ya bayyana surarta. Dukkanin shape ɗinta da ƙirjinta sun bayyana a fili. Ya wani taɓe baki yana jin wani sabon feelings na fisgarsa. Ya miƙe tare da rufa mata baya yana ayyana yadda zai sake morarta a daren domin ba ƙaramin buƙatu ya tara ba. Ta fito daga bathroom ɗin ɗakin nasa kenan ya sanyo kansa ciki. Ta yi masa duba ɗaya lokacin da yake zare kayan jikinsa baki ɗaya. Ta kau da kai da sauri ganin ya saki har boxer ɗinsa ƙasa babu alamun jin kunyar idanuwanta. Ta yi ƙasa da murya tana faɗin, "Ga ruwan can Edi, a sauke abincin dinner ƙasa ne kafin ka fito ko za ka hau tebul?" Tana magana fuskar tana duban gefe guda. Don ita har yau ta kasa sabawa na wannan rashin kunyar ta Edi Dukku. Da san baya jin kunyar yin tsirara idan zai shiga wanka a gabanta. Ya dube ta yana takaicin ɗauke masa kan da ta yi ya furta, "Ba zan ci komai ba sai noodles with fried egg. Ki dafa min a saka yaji sosai da tafarnuwa egg ɗin." Hanna ta yi saurin juyowa ba tare da shiri ba. Ta dube sa tana faɗin, "Noodles kuma, Edi?" Adnan ya haɗe fuska yana jifanta da wani kallo ya ce, "Babu ne a side ɗin? Ko girkawan ne baki iya ba yanzu?" Ta gane magana ya gasa mata domin ba yau ne karon farko da yake sanya ta girka masa shi ba. Idan baya jin cin abu mai nauyi sosai da dare. Sai ta yi ƙasa da kai cike da kwantar da murya ta ce, "Allah ya baka haƙuri, sweet. Ƙamshinsa ne na daina so yanzu. Da zarar na ji ƙamshinsa nake amai. Don Allah ka yi haƙuri ka sanya ko Nasirini ne sai ta dafa maka, please." Yadda ta ƙare maganar da magiya tamkar za ta yi kuka. Shi ya sanya Edi Dukku jan dogon tsaki. Kamar zai yi magana sai ko me ya tuna? Sai kawai ya nufi ƙofar shiga bathroom ɗin ya buga mata ƙofar da ƙarfi.
Ta rintse idanuwanta tana sauke numfashi. A hankali ta fice daga ɗakin bayan ta yi karambanin ciro masa wasu fararen riga da wando na Adidas marasa nauyi. Lokacin da ya fito daga wankan, idanunsa ne suka sauka a kan kayan da Hanna ta fiddo masa ta ajiye. Ya isa wajen kayan ya ɗaga su yana wani taɓe baki. Kafin ya ɗauka ya zura su, yana nufan bakin miro ya saka turarensa mai daɗi da sanyin ƙamshi. Ɗakin gabaki ɗaya ya kaure da ƙamshin nasa, wanda dama ya gama kama komai nasa. Ya taje lallausar sumansa da ya ɗan taru, yana bin kyakkyawan fuskarsa da kallo, yana wani lumshe idanu. Wayoyinsa duka biyu masu nauyin kuɗi ya kwasa ya zura su a aljihu. Ya fito daga ɗakin yana nufar hanyar fitowa kai tsaye daga fat ɗin nasu ba tare da ya sake bi ta kan Hanna da ke ɗakin ba. Da sallama Najima ta sanya kanta cikin main falo ɗin, inda Nasirin da Nabila ke zaune kowanne da waya a hannunsa yana dannawa. Suka haɗa baki wajen ansa sallaman Najima. Nasirin na faɗin, "Beauty, sai yanzu?" Najima ta ɗan taɓe baki tana tuno duka abin da ya faru a fitarsu ta ɗazu ta ce, Haka ma za ki ce, Nasirini?" Nasirin da ta ji tausayin Najimar akan yadda Edi Dukku ya yi, sai ta shagwaɓe fuska tana faɗin, "Sorry baby, na so biyo ki amma bana so Goggo ta fahimci komai ne. Ta fara wannan kwakwazon nata. Don Allah ki yi haƙuri. Shi haka halinsa yake, ɗan jidali ne na bugawa a jarida." Najima na zama kusa da Nasirin a kujerar two-seater da take kai ta furta, "Ai na gani sis, ni baki ga ni ga baki ɗaya ko muryarsa ma bana son ji ya." Maganar Najima ya maƙale sakamakon jiyo sallamarsa da shigowarsa baki ɗaya cikin falon. Ta yi saurin yin ƙasa da kanta ƙirjinta na harbawa da matsanancin bugu. Nabi ce ta yi saurin gaida shi tare da yi masa godiyar fitar da suka yi. Ya amsa cike da basarwa yana kallon side ɗin da su Nasirin suke. Ya ajiye ganinsa akan Nasirin yana buɗe baki a dake ya furta, "Tashi ki dafo min noodles, ina so a saka yaji sosai sannan garlic ya ji sosai a cikin egg ɗin kafin ki soya. And you make sure baki cika wannan shegen curry ɗin da kika saba zabga mutane a abinci ba." Nasirin jiki na rawa ta gyaɗa kai tana miƙewa tsaye ta furta, "An gama, babban yaya." Ya ja dogon tsaki tare da ɓalla mata wata uwar harara. Ya dubi Najima wacce kanta ke ƙasa ko alaman ɗagowa ba ta yi ba. Sai ma ƙosawa da ta yi ya bar wajen saboda wani mugun tsoronsa da take ji na huda jinin jikinta. Dogon tsaki ya ja yana takawa ya bar wajen. Zuciyarsa na tambayarsa ko ita wannan black girl ɗin wace iriyar baƙauya ce haka? Ya isa ɓangaren Daddy yana jin wani haushinta a zuciyarsa, wanda baya rasa nasaba da yadda Gwaggo ke ƙoƙarin sanya yarinyar a zuciyarta. Har tana ƙoƙarin haɗa matsayinta da nasa. Alhali kowa ya san Gwaggo ba ta haɗa soyayyar da take masa da ta kowa cikin jikokinta kaf da ta mallaka. Najima ce ta miƙe tana tambayar Nabi ina Momi. Nabi ta dube ta tana kallon yadda mood ɗinta ya canja. Cike da kulawa ta ce, "Tana wajen Daddy, amma na san za ta fito yanzu ba da jimawa ba." Najima sai ta koma ta zauna a ɗarare tana faɗin, "Okay, to bari na jira ta. Dama ita ce ta yi kirana ta ce in shigo." Nabi ta ce, "Wato da shiru za mu ji yau ba za ki shigo mana hira ba kenan." Najima ta ɗan murmusa kaɗan tana faɗin, "Nabi, ba za ki gane ba ne. Gaba ɗaya wannan fitar da muka yi ji nake duk duniya ban taɓa muzanta a bainar jama'a irin yau ba. Sannan a idanuwansa kawai na karanci bai so haɗa tafiya da baƙauya irina ba. Allah ya so ban so fitar nan ba, don dai kawai Momi ta dage ni." Najima ta ƙare maganar muryarta na bayyana tsananin raunin da zuciyarta ke ciki. Tausayinta da jin zafin halayyar yayin nasu ya kama Nabi. Ta kwantar da murya tana baiwa Najima haƙuri, tare da fahimtar da ita haka halinsa yake. Domin ko su tana kallo dai ba su tsira daga masifarsa ba. Najima ta sadda kanta ƙasa har lokacin hancinta bai bar shaƙan fitinannen ƙamshinsa da ya bar su da shi a cikin falon ba. Ta ɗan taɓe baki kaɗan tana faɗin, "Allah ya kiyaye gaba." Dan dai wannan ya faru Nabi ta sake cewa, "Don Allah kar ki sanya damuwa a ranki Najima. Momi ma na san ta yi kiran ki ne ta baki haƙuri saboda duk abin da ya faru. Nasirini ta gaya mata." Najima ta ɗago fararen idanuwanta tare da waro su waje ta ce, Me yasa Nasirini ta yi hakan? Ni dai babu ruwana wallahi. Nabi ta buɗe baki za ta yi magana, sai gashi ya fito daga side ɗin Daddy. Ya ratso cikin falon. Hakan ya sanya Najima tashi da hanzari ta ɗauki hanyar bin Nasirin zuwa kicin. Daga shi har Nabi sun kula da yadda ta tashi a zabure. Sai ɗauke idanuwansa daga kallonta. Yana jan ƙaramin tsaki cikin zuciyarsa. Nabi ma tashi ta yi ta nufi hanyar room ɗinta domin ba shi waje. Don ta san tun da ya fito to nan cikin falon zai zauna ya ci noodles ɗin. Daga cikin kicin kuwa Nasirin ce ke tsaye tana juya indomi ɗin da ya dahu cikin plate. Ta dago tana duban Najima da ta shigo kamar an jeho ta. Ta ƙarasa juya indomin a plate ɗin tana faɗin, "Beauty, kin shigo ta yana aiki kenan?" Najima ta kama baki tana waro idanuwanta waje ta ce, "Ni kaza. Ki rufa min asiri da shiga shirgin da bai shafe ni ba." Nasrin ta yi dariyar maganar Najima tana faɗin, "Amma please, dahuwar ta yi kyau sis?" Najima ta ɗaura idanuwanta akan dahuwar indomin da ya ji mugun kori har ya canja kala sosai. Ta dan fata fuska tana faɗin, "Yayi, amma dai kin kusa cika abin da na ji ya ce baya so." Nasirin ta yamutsa fuska tana fata su wanye lafiya da shi ta ce, "To ni dai gani na yi ma kaɗan na saka. Kin san fa ina son indomi ya ji kori. Matuƙar za a saka tarugu da albasa ya ji a ciki." Najima ta yi saman island da ke kicin ɗin tana faɗin, "Ke dai yi maza ki ƙarasa aikin ki kai masa. Don kuwa gashi can ya fito, ƙila ke yake jira ki gama."
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.